Jama'a, kamar yadda aka sani, an yi sanarwa gobe za a yi zaɓen ƙananan hukumomi a duk faɗin jihar nan. Dukkanin masu kishin wannan ƙasa mai albarka sun san cewa babu abin da muke buƙata kamar ɗorewar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kamar yadda muke faɗa a kodayaushe, rigingimu da fitina Kano take cutarwa. Wani sa'in daga waje ake haɗo su, amma al'ummarmu su ake kashewa. Dukiyarmu ita ake lalatawa. Titunanmu da abubuwa masu amfani su muke rasawa. Mun gani kwanakin baya da aka yi zanga-zanga yadda aka yi mana ɓarna a wannan jiha tamu. Aka rasa rayuka, aka lalata abubuwa masu amfani ga al'umma, wanda sai an kashe kuɗaɗe masu yawa kafin a mayar da su. Kuɗaɗen da ya kamata a yi amfani da su wajen gyara wa al'umma morar rayuwarsu. Muna kira ga al'umma dukkanin yadda za a yi a zauna lafiya, a sa ido a kan mutanen da suke ɓata gari da suka zo ko aka kawo su saboda tada fitina a wannan gari. Mu yi addu'a Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Duk wanda yake neman Kano da fitina ko tashin hankali, Allah ya mayar masa da nufinsa. Allah ya tsare mana wannan ƙasa tamu, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Shugabanninmu Allah ya ba su ikon ci gaba da yi wa al'umma ayyuka da za su amfane su, kuma waɗanda za a zaɓa Allah ya ba su ikon riƙon amanar al'umma da kyautata halin rayuwa. Muna ƙara kira ga dukkanin dattijai da limamai da masu unguwanni da dagatai da hakimai da iyayen yara a ja kunnen matasa kada su yadda a yi amfani da su a lalata musu garinsu, a kashe musu 'yan uwansu, a tayar mana da hankali. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.